To suna tambaya akan abin da ya shafi ƙaiƙayin matse-matsi, ko kuma matse-matsin ya riƙa gari yana fitar da wasu irin ruwa, ko kuma ya riƙa tsatsagewa, ko kuma gurin ya dafe sai wani gari ya riƙa kankara, ko kuma mutum yana tafiya yana bobboƙarewa saboda zafi da matse-matsin yake yi. Menene maganin shi kuma me ya kamata a yi? To sanyi ne, infection ne. A duk lokacin da infection ya kai la haula wala quwwata, to zai riƙa yin numfashi. To wannan numfashin shine za ka ga mutum nan da nan idan ya tafi a ƙasa sai matse matsin su ta zafi, wani ko matse matsin za su ɗaɗe su jajawur. To wannan akwai abu biyu, maybe wani yana da kansa. To amma dai mafi shaharar bayani shine sanyin mara shi yake kawo irin wannan. To masu fama da irin wannan ɗaɗewar matse matsin, ƙaiƙayin matse matsin, fitar gari a matse matsi, ja ya tsatsage, wannan man da za a baka za ka yi amfani da shi ne na yanzu yanzu, ma'ana sha yanzu magani yanzu, kau da raɗaɗin ciwo a lokacin da kake jin ciwon. Amma almuhim shine sai mutum ya sha magani na infection. Wani zai ce yana shan maganin infection ɗin, to sai ya zamanto kuma ga wannan matsalar. To kai ma ka shigo ciki, sai ka yi amfani da wannan haɗin. Mayuka ne guda uku za ka haɗa kullum in za ka kwanta ka riƙa shafawa, in ka tashi da safe kafin ka fita ka riƙa shafawa. Na farko akwai man tafarnuwa. Man tafarnuwa, za ka samu man tafarnuwa cokali ɗaya babba. Na biyu za a samu man na'ana'a ƙaramin cokali. Na uku za a samu man zaitun cokali 2 babba. To waɗannan mayuka su za a haɗa guri guda. In an haɗa sai ka girgiza su, sai ka sa su a kwalba, sai ka aje. Kullum da daddare kafin ka kwanta sai ka ɗebo wannan, ka samu auduga ko da hannunka ka shashafa a matse matsinka ko a matse matsinki. Haka da safe in an tashi an yi wanka, sannan sai a goggoge jiki, shi ma sai a shafa. Wannan shine magani. Amma samun hanyar daƙilewar wannan ɗin shine a duk lokacin da mutum ya fito wanka, to ya samu tawul ko wani tsumma wanda zai sa a tsakankanin matse matsinsa ya goggoge wannan lemar da take maƙalewa a matse matsi. Ita ma tana ɗaya daga cikin abin da take causing ɗin irin waɗannan matsala. A goge sosai. In dai mutum yana barin waɗannan gurare da lema, to hakan zai iya kasancewa. To Allah ya sa a gwada. Idan an gwada kuma yayi, a sanar da al'umma annabi da inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.